Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su, muke faɗin ma'anoninsu, muke faɗin abin da suka ƙunsa na kasancewa su mafi kyawun sunaye da suka ƙunshi mafi kyawun ma'ana, da kuma yadda ake bautawa Allah da su. Wannan shine shiri na bakwai. A shiri na biyar da na shida mun yi magana game da suna Allah Allahu, da abin da ya ƙunsa da ma'anar shi, da kuma irin kyawun sunan da kuma yadda ake amfani da shi. Yau za mu yi magana game da sunan Allah Ar-Rabbu. Ar-Rabbu, in ba ku manta ba, mun ce Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce dukkanin sunayen Allah suna koma ƙasan sunayen Allah guda uku ne. Na farkon su Allahu, dukkanin sunayen da ke nuna uluhiyya. Na biyu shine Ar-Rabbu, dukkanin sunayen da ke nuna rububiyya. Miyar Ar-Rabbu da Ubangiji ana fassara da Hausa ana fassara shi da Ubangiji mai reno. Daga nan aka samu almurabbi, wanda yake reno. Don haka shi Ar-Rabbu yana nufin wanda ya halicce ka, alkhaliqu wa arraziqu, wanda yake azzitawa, almudabbir, wanda yake juya lamura. Don haka ƙasan Ar-Rabbu alkhaliqu yake, ƙasan Ar-Rabbu arraziqu yake, ƙasan Ar-Rabbu alhayyu, Ar-Rabbu almuhyi, almumitu, duk ƙasan Ar-Rabbu suke. Duk wasu da ke nuna cewa Allah shi ke yin yadda ya ga dama da bayi nai. Bayi bayin shi ne, shi shine ubangijin bayin. Don shi ana amfani da kalimar Rabbu ba ga Allah ba, amma ta zo mudafun, rabbul baiti, rabbul, ko a ce rabbul baiti, rabbus sayyarati, rabbu kaza, watan ubangiji mai renon kaza, ubangijin kaza. Amma an ka ce ar-rabbu da alif da lam, to yana nuhin Allah kadai shine ar-rabbu, domin shine al-khaliqu, shine ar-raziqu, shine al-mudabbir. Watan shi ya halicce ka, shi ya mallake ka, shi ke azzita ka, shi ke juya lamari yadda ya ga dama. Ya kawo lokacin sanyi, ya kawo lokacin zafi, ya kawo lokacin damina, ya kawo lokacin rani, ya sa ka yi dariya, ya sa ka yi kuka, ya sa ka ji daɗi, ya sa ka, shi ke juya kai da ya ga dama. Ya sa ka zo duniya lokacin da shi ya zaɓa, ba lokacin da ka zaɓa ba, ka koma lokacin da shi ya zaɓa, ba lokacin da kai ka zaɓa ba. Ya rene ka yadda yake so, ka taho yadda ya ga dama. Don shi a cikin Ƙur'ani Allah ya ambaci wannan sunan so 900, Ar-Rabbu, Ar-Rabbu. Farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Cikin Fatiha daga sunan Allahu sai na Ar-Rabbu, alhamdulillahi sai ce rabbil alamin. Don haka ya zo alhamdulillahi rabbil alamin. Ka gane ya nuna ma godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Shi Ar-Rabbu, kasancewar rububiyya, shi ya halicce ka, shi ya baka, shi ya halicce sama, shi ya yi ma. Allah na amfani da shi cikin Qur'ani domin ya tabbatar da uluhiyya. Watan tun da ka yadda shi ya yi maka, tun da ka yadda shi ya halicce ka, shi ya azzita ka, shi ya baka lafiya, to shi kaɗai ya cincinta ka bauta ma. Don sai Allah ce alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Don me muke gode mai? Rabbil alamina, don sha ubangijin talikai, shine ubangijin mu, shi ya samar da mu, shi ya azzita mu, shi ke jujjuya mu yadda ya ga dama. Tun da haka ne, to shi kaɗai cincinta a bauta ma. Allah ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce inna salati, sallata, inna salati wa nusuki, da yankana ko sukata, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, dukkanin su lillahi, na Allah ne, rabbil alamin, ubangijin talikai, domin shi yake juya yadda ya ga dama. Allah yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da kuka ga dama ya auku sai wanda shi Allah ya ga dama. Wannan shi ke tabbatar da ma'anar rabbu, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. In kaga ka je kasuwa, ba iyawarka yasa ka je kasuwa ba, Allah ne ya ga dama za ka je kasuwa. Tun kafin a halicce ka ya rubuta za ka je kasuwa. In kaga ka je makaranta, in kaga ka je ofis, in kaga ka zama mai kuɗi, to ba dubarar ka bace. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Don haka rabbul alamina, ubangijin talikai, shine wanda ya rene su, shine wanda yake ba su, shine wanda yake jujjuya lamarin su. Ma'anar kalimar rabbu, mun ce da Hausa ana fassara da ubangiji mai reno. Mai reno, daga nan aka samu murabbi. Don haka shine wanda ya maka halicce ka, ya azzita ka, ya maka ni'imomi, yake juya rayuwarka yadda ka ga dama, kamar yadda wannan ayat ta wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin take nunawa. A shiri na gaba za mu yi magana game da kashe-kashen rububiyya. Rububiyya shine zama ne ubangiji, renon mutane da yake ya kasu kashi biyu.
A shiri na gaba insha Allah, har yanzu kasan kalimar Rabbu, za mu yi suna Allah mai kyawu, mafi kyawu a Rabbu. Za mu yi magana game da wannan kashe-kashe. Sai mu haɗu a shiri na gaba, shiri na 8. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.